الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na wunin Talata kenan ko? Eh? Yau wunin Litani, wato 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 10 ga watan huɗu shekara ta 2023 meladiya. Muna a wannan haramun masallacin Sabana Bank inda muke haɗuwa a wannan lokaci domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka ya rubuta cikin mizanin hasanatina dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan aiki. Muna Suratul Isra, mun kwana aya ta 37, za mu tashi ta 38 insha Allah. Wala tamshi fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Takwas.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Allah subhanahu wata'ala cikin hani da yake yi a wannan sura da umarni ya ce wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiya a cikin ƙasa kana mai halin takama, tafiyar kuri, tafiyar cika da batsewa, tafiyar nuna isa, tafiyar da za ka nuna alfahari ga da abin duniya saboda mulki ko saboda dukiya ko saboda jama'a, kai malam babba ne, kai sarki wani ne, kai honorable wani ne, excellency wani ne. Duk abin da ka taka, Allah ya ce kakka yi tahiyan takama. Innaka, Allah ya ce lalle kai mai wannan irin ɗabi'a, lan takhriqal ard, ba za ka iya keta ƙasa ba, baka da wata fawa da in ka taka ƙasa ta fashe saboda isarka. To ina isarka take? Ai baka isa ba kenan. Ya kamata in ka isa, in ka taka ƙasa ma ta tsage saboda ta ga babba. To ina ma ta san kana yi? Ashe kai ba kowa ba ne, wani bawa ne cikin bayi. Walan tablugal jibala tula, kun ba za ka iya cimma duwatsu ga tsawo ba. Walan yabluga duluka aljibal, ya zan tamyizul muhawwal anil fa'il, tsawonka ba zai iya cimma duwatsu ba. Ga duwatsu nan kana wuce su akan hanya, kana ganin su sun tafi, sai ka tadda kai ka hango shi. Ashe kai kana can ƙasa ga wata halitta, ba kai ne kai kowa girma cikin halittun Allah ba. To ya za a yi ƙoƙari ka nuna isa? To wannan bawa ne cikin bayan Allah, ya fi ƙarfinka, ƙasa ta fi ƙarfinka, duwatsu sun fi ƙarfinka, ice gidanka kai ka shuka shi, gashi ya wuce ka da tsawo. To ya za a yi ɗakin kama gashi sai ka yi mi, sai ka duba sama. Ashe kai wani bawa ne cikin bayan Allah wanda Ya kamata ka san kai baka isa ba har yanzu. To wannan bayan Allah kenan, balle Allah da ya halicce ka da kai da su wayannan halittu da suka fi ka. Don haka bai kamata ka yi wannan tafiya ta takama ba, akwai buƙatar ka zan mai tawadu'i. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda duk yayi tawadu'i don Allah, Allah zai daga darajar shi. Fa huwa fi nafsihi haqirun wa inda nasi kabir. Ya kasance a wurin zuciyarsa shi bai ganin kanshi babba, shi yana ganin kanshi ba kowa bane, amma a wurin mutane sai ya zama babban mutum ne a wurin mutane. Su suna ganin girman ka, kai ko baka ganin makanka. To wannan shine sanadin daraja a wurin Allah. Wa man istakbara, wanda duk ya girman kai shi ko wada'ahu Allah, Allah zai kasa da shi. Fa huwa fi nafsihi kabir, sai ya ta kasancewa shi a cikin zuciyarsa yana ganin kan shi babba ne, ya kai ko ina. Wa inda nasi haqir, amma a wurin mutane fa shi walakantacce ne. Wannan shine makoman mai girman kai. Don haka ranar tashin kiyama, hadisi ya inganta cewa masu girman kai za a tada su ranar tashin kiyama kamar kiyashi, ana taka su, haka za su tashi a walakance. Don haka wannan aya tana karantar da mu tawadu'i. Inna tawadu'a min khisalil muttaqi, wato tawadu'i yana daga cikin ɗabi'un mutane masu tsoron Allah. Tsoron Allah shi ke kawo tawadu'i. Alamar tsoron Allah ne ga mutum ya zan yana mai tawadu'i. Wato aka ce tawada'a takun kalkamari, wato yabdu lailuhu, wato wala ta tukaddukhani. Baiti ya dan tahiya kwanta, yace kawa tawada, ka yi tawadu'i sai ka ɗaukaka, ka zama kaman wata wanda gashi can sama, wato ana hango shi da nisa, amma gashi tashi da tare da matafiya suna tafiya a cikin daji, yana amfanar da su da haskensa. Ya ce kakka zama kamar hayaki wanda ke ɗaga kansa ya yi sama, amma ƙarshen ta ya tafi banza, ya ɓace, bai zama komi ba. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mutum ya kasance. Allah ya azaita mu da tawadu'i. Allah ya ce wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kullu zalika, haka ne ko? Dukkan wa'annan abubuwa na umarni da hani, tun daga can inda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, ya ba da umarni a kyautata ma iyaye bayan kadaita Allah, a yi ma iyaye manganu masu kyau. Ya zo ya ta umarni da abin da ya kamata ka yi tsakaninka da dangi, wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Ya zo kuma ya ba da umarni da ka cika ma'auni idan za ka yi awo, kada ka tauye ma'auni a wurin awo. To duk wayannan abubuwa da ya umarni da su na alheri da kuma abubuwan da ya hana, kada ka yi shirka, kada ka ce ma iyayenka uffin, kada ka yi almabazzaranci idan Allah ya baka arziki, kada ka ɗaure hannunka ka zama maruwaci, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsuduha kullal bas. Aka koya maka ma yadda za ka kashe kuɗinka, ka kasance tsaka-tsaki, baka riƙe ba ka hana mutane ba, kuma baka sake duka ka zauna haka nan ba. Duka aka nuna maka kada ka yi kisan kai, kada ka kusanci zina, kada ka zo ka tauye ma'auni, kada ka zo ka rage mutane haƙoƙinsu. Har ya zo inda ya ce kakka bi abin da baka da masaniya game da shi, kakka nuna ma idonka abin da ba su gani ba. Har zuwa nan inda muka kawo wala tamshi fil ardi maraha, kada ka yi tafiya a cikin akan ƙasa da taƙama. Ya ce kullu zalika, dukkan wa'annan abubuwa da ya faɗa na ayi kaza mai kyau, a bar kaza mara kyau, kana sayyi'uhu, to mara kyau ɗin nan nashi da aka faɗa, wayannan abubuwan da ya hana, inda rabbika, a wajen Allah mahalicinka, makaruha, abun kyama ne. Allah baya son su. Allah baya son kai shirka. Allah subhanahu wataala baya son kai mu iyayenka wulakanci. Allah baya son kai almabazzaranci. Allah bai son kai rowa. Allah bai son kai zina. Allah bai son kai kisan kai.
Allah bai son ka tauye mudu ko sikeli. Allah subhanahu wa ta'ala baya son ka yi tahiyar takama. Duk wayannan abin kyama ne wurin Allah. In ko kana yin abin da Allah baya so, to shi ko baya son ka. In ko kana yin wayancan da yake so, wayanda ya ce akasin marasa kyawun nan, to za ka zama yardajje a wurin Allah. Wato wa akasuhu kana inda rabbika mardiya, akasin wayannan a wurin Allah abin yarda ne. Don haka ga hanyar neman yardan Allah kenan, ga hanya kuma ta neman hushin Allah. Inna hadainahu sabila.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Don haka Allah ya nuna mana hanya mai kyau da mara kyau. Ko dai ka yi godiya ka bi wayannan da ya ce, ka bar wayanda ya hana, ko kuma ka yi butulci ka ƙin wayanda ya ce kuma ka yi wayanda ya hana. Wannan ɗayan biyu ne. Don haka duk wanda ka zo da shi akwai abin da za a biya ka da shi. Allah ya azurta mu da abin da za mu samu yardarsa. Sai Allah ya ce
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allah ya ce zalika, wannan abubuwan da aka ambata na umarni na halaye masu kyawu da abubuwan da aka hana marasa kyawu, miyagun siffofi, mimma auha ilaika rabbuk, yana daga cikin abin da Allah mahalicinka ya yi wahayi shi zuwa gare ka, abin da Allah ya aiko maka da shi don ka isar da shi ga mutane, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min al-hikma, na daga hikima. Ashe da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati, wannan ma yana daga cikin hikima, ka yi umarni da abin da Allah ya ce. Ai babu hikima kamar mai wa'azi ya faɗi abin da Allah ya ce a yi, a yi abin da Allah ya hana ka faɗi Allah ya hana. Don haka yana daga cikin hikima. In ana neman misalan hikima, to wayannan abubuwan duk suna cikin hikima. Allah ya ce kaza na da kyau, kaza bai da kyau. Ga na aƙida, ga na mu'amala tsakaninka da iyaye, tsakaninka da dangi, tsakaninka da maƙwabta, tsakaninka da 'yan kasuwa, kwastomomi, duk an ce ka ba su haƙoƙinsu. Wannan hikima ne ko ba hikima ba ne? Wannan shine hikima. Zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Sai ya ce wala taj'al ma'allahi ilahan akhar, kakka sanya ma Allah kishiya, wani abin bauta daban tare da shi, ka hada suka bauta musu. Kaga kamar abin da ya faro da shi can farkon wannan abubuwan da ya hana, shine ya sake haɗewa zai rufe wannan wato abubuwa sifofi da shi. Kakka yi shirka dai kenan. Fatulqa fi jahannama, sai a jefa ka jahannama ranar tashin kiyama, maluman, abin zargi, madahura, abin korewa daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga abin da ya ce can, wala taj'al ma'allahi ilahan akhar fataqa'uda madhmuman makhdhula. Kakka yadda kai shirka sai a jefa ka jahannama kana abin zargi taɓaɓɓe. Kaga nan kuma maluman, kaga da maluman da mazmuman duk magana guda ce. Can makhdhula, nan kuma madahura, can taɓaɓɓe, nan kuma korare. Wanda aka kore daga rahama me yayi? Ya taɓe. Kaga duk magana guda ce. To don haka shirka tana kai ga mutum ga taɓewa ta har abada, domin Allah baya gafarta mu mai shirka. Allah ya kare mu. Na'am.
أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما.
Al-Hafiz ibn Kasir ya ce wal muradu bin hadha al-khitab al-umma. Wannan abin da ake nufi da wannan magana, kakkai kaza, kayi kaza, kakkai kaza, al'umma ake ma magana gaba ɗaya. Amma gashi ya ce la taj'alku, la tamshi, la wala tubazzir tabzira, wala taqul lahum uffin. Kaga kamar ana magana da mutum guda ne. Kakka ɗauka da manzo Allah kawai ake. Ana faɗa, ana gaya mishi ne, ana nihin me? Al'umma shi kasi kasi kasi, al'umma shi su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Don haka da al'umma ake magana, su ne Allah yake magana da su. Bi wasiɗatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, ana gaya masa ne ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu salawatullahi wa salamuhu alaihi ma'asum, domin shi manzo Allah, Allah ba ya riga kiyaye shi, ya tsare shi daga wannan miyagun halaye, baya yi. Allah ya riga ya tsamar da shi. Don haka wasu lokuta da yawa Sai da aka fasa zuciyarsa ma, aka cire zuciya, aka wanke ta koma garau, garanti gabin Allah da kuma barin aikin shaidan. Don haka shi Allah ya riga ya tsamar da shi, amma shi ne abin koyi. Don haka sai aka tsamar da shi. In aka gaya mishi irin wannan, to da mu ake yi. Allah taimake mu da bi. Na'am. Afa asfakum rabbukum bil banin. Allah ya ce shin Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ku ne da ɗiya maza? Wattakhadha min al mala'ikati inatha. Shi kuma ya riƙi wato ‘ya'ya mata kuma cikin mala'iku. Innakum, lalle ku masu faɗin wannan magana, lataquluna qawlan azima. Haƙiƙa kuna faɗin magana wadda take mai girman zunubi, mai girma ce ƙwarai ga zunubi. Allah yana raddi ne ga mushrikan Larabawa. Su ne suka ce mala'ikun Allah, suka ce musu mata ne, sannan kuma suka ce ɗiyan Allah ne, sannan kuma suka zo kuma suka bauta musu. Laihi nawa kenan? Uku kenan, uku kenan. Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum
الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Wa qalu law sha
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
A can kuma suratul Nahl ya ce wa yaj'aluna lillahi albanat.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi albanat, suna sanya ma Allah ɗiya mata. Kaga sun ce ma mala'iku ɗiya mata kenan. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ya ɗaukaka daga shirkar da suke yi. Sannan kuma a nan suratul Zukhruf ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahman. Sun sanya mala'ikun da suke bayan Allah ne mai rahama. Su mala'iku bayan Allah ne, ibadun mukramuna ne, bayan Allah ne da ya halicce su da haske. Ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, ba sa kashi, ba sa fitsari, ba su kuma saba ma Allah. Abinda Allah ke so kawai suke yi. To sai suka canza musu fasali ko kuma matsayi, sai suka ce musu wato mata ne kuma ɗiyan Allah ne. Wai wata mata Allah ya aura can ga bakinsu, wata aljana. Akwai wasu aljannu tsadaddu da ke can ƙarshen duniya. Wai su wayannan aljannun ba kowa ke kai gare su ba. To wai cikinsu ne Allah ya aure wata ta haihu mishi mala'iku. Subhanahu wa ta'ala amma ya na uluwan kabira. Saboda haka ce musu da suka yi mata ma zunubi ne babba. Allah ce a shahidu khalqahum, halan sun halarci inda aka halicci mala'ikun ne? Akwai wanda ya je sadda aka halicce su ya ga yadda aka yi su? Akwai ma wanda ya gansu har ya gane mata ne? Kaga ƙarya ce suka sharara. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ya ce ai za a rubuta shaidar tasu ta ƙarya da suka yi, ranar tashin kiyama za a tsaye da su a yi musu hisabi. Sai ce kuma wa qalu, kuma suka ce wata ƙarya ta uku, law sha ar-rahmanu ma abadnahum. Inda Allah ya so ba za mu bauta musu ba, ai da ban bauta musu ba, ai bautar su da muke yi Allah ne ya kaddaro muna. Suka yi hujja da kaddara. Ma lahum bizalika min ilm, ba su da wani ilimi game da haka, ba su da wani tabbaci game da haka. In hum illa suna faɗa. Don haka da ce ma mala'iku mata, da ce musu ɗiyan Allah, da bauta musu, dukkan su alkhirsu ne, ƙage ne da suka yi. Ma anzalallahu bihi min sultan. To wannan mummunan aƙida ce da ta kasance a zamanin jahiliya da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore ta. To sai ya ce kuma wannan abin da suka yi, su kuma sai ga su ba sa son ɗiya mata. In aka yi musu bishara da ɗiya mace, a suke yi?
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Idan aka yi ɗayansu albishir matar shi ta haihu, mai aka samu? Aka ce mace, Zalla wajhuhu muswaddan, sai huska shi ta yi bakin kirin, haka zai wuni. Ko yaushe ko duk wanda ya gan shi a wannan lokacin haka zai ga huskar shi murtuk, ta yi bakin kirin, rai ya ɓaci. Don me? Dan an haifa mishi ɗiya mace. Sai ya kama nazari, a yi musikuhu ala hun, wai ya riƙe wannan ɗiya a walakance, ko am ya dusuhu fi turab, ko ya turbuɗe ta a cikin ƙasa. Don haka wani ya riƙe ta cikin walakanci, wani kuma cikinsu ya je ya kashe ta, ya gina rami ya sa ta ya rufe da ranta kuma, saboda kyaman mi ɗiya mace. Wai ta ɗiya mace ba ta taimakawa wajen yaƙi, ba ta kai hari, kuma yan kawo hari gida ba ta karewa, saboda suna zama ne irin na jahil na dabbobi, kamar irin rayuwar nan da ake yanzu da 'yan ta'adda. Haka kawai su zo su kawo hari a gida, in sun cin muku haka nan hannu sake su yadda suka ga dama da ku. To wannan lokacin haka suke, babu shugabanci, babu wani da a ce shine sarkin gari ko mai anguwa ko shugaban ƙasa ko wani mataki irin da ake da yanzu. A'a, babu shugabanci, kowa zaman kanshi yake, kowa tunga tunga ne. Duk wanda ya isa kawai sai ya je ya aure ya tashi tunga, dan gidan shi ya tunga shi ya koma gehe, shine shugaba, shine komi, daga shi sai iyalin shi. To haka nan suka yi ta rayuwa tunga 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 tunga, gungu gungu. To duk wani gida ya ga ya samu ɗiya maza sai ya ƙarfi, sai tattalin sayan makamai, shi ya samu jari. Kawai sai ya shirya ya kalli gidan da babu ɗiya maza masu ƙarfi, ya na bajinta, ya tara abin duniya, ya yi zalunci, ya yi abin da ya ga dama, ya tara bayi, ya yi ta yadda ya ga dama da su. To sai ne sai suka wannan abin sai haddasa musu kyamar ɗiya mata. Me zai sa ma mutum ya zauna da ɗiya mace, tunda ita an kawo hari ba ta iya karewa? In kana son ka kai hari, ga ka da ɗiya mata, ba su taimaka maka je ka samu dukiya, wato ba su taimaka maka wurin kidnapping, ba su taimaka maka wurin ta'addanci. Don haka sai suka kama kashe su. To shine kuma duk da haka sai suka ce ma Allah shi ma yana da ɗiya kuma mata ne. To me a nan kenan a fakaice me suka yi ma Allah? Suka sun soki Allah kenan. Wato su ba su son ɗiya mata, suna ganin ɗiya mata ba su da amfani, kuma sai sun ga jingina ma Allah ɗiya mata, ba su ce yana da ɗiya maza ba. Shine sai Allah ya ce afa asfakum rabbukum bil bani, yanzu shi Allah kuka ɗauke shi kamar bai da tunani kenan, bai da wayo, kuke da wayo. Shi sai ya zaɓan ma kanshi ɗiya mata, amma kuma sai ya bakku da ɗiya maza da kuke so. A wani wuri sai ce innakum lataquluna qawlan azima. A shi ne ko? Yawwa, saboda haka sai ce ku kuma kuka riƙe ɗiya maza, innakum lataquluna qawlan azima. A wannan ya wato kuna magana mai girma kenan, ku kun sanin, kun fi Allah sanin abin da kuke yi. Don haka akwai laihuka a cikin wannan aƙida tasu mai yawa. Ga wancan guda uku da muka lissafa, sannan kuma ga nuna su sun fi Allah sanin ciwon kansu. Saboda haka rashin girmama Allah shi kansa babban haɗari ne shi kaɗai, balle wa'ancan guda uku da suke yi. Kuma dan lalacewa kuma suka dawo suna bauta mala'ikun, mala'ikun ga da suka ba siffar mata, wanda su ba su san ɗiya mata. Muna fatan Allah ya kare mu daga jahilci. Don haka duk abin da ya haddasa musu wannan tsoron jahilci da bin al'adar kakanni da iyaye. Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allah ya ce wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Haƙiƙa mun jujjuya bayanai a cikin wannan qur'ani, mun hito musu ta ina, mun hito musu ta nan, mun hito musu ta nan, ta ko ina, ta fuskar bayani da zai gamsar da su, su gane Allah, su san girman shi, su gane bayan Allah, su san matsayinsu. Alƙur'anin nan Allah ya yi bayani filla filla. Mu duba tun da inda muka taso ko daga farkon wannan sura zuwa nan, ai bayani ya gamsar ga duk mai son gaskiya. Saboda haka amma wa ma yaziduhum illa nufura, ba abin da ƙur'anin ke ƙara musu da bayanin shi sai guje ma gaskiya suke yi. Saboda mi? Saboda aikin su bai da kyau. Saboda mi? Saboda zuciyarsu bata gasgata gaskiyan ba. In ko zuciyar mutum bata yarda da gaskiya ba, to duk sanda ta zo sai ta ƙara zan mushi duhu. Falamma zagu Azaga Allahu qulubahum.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Don haka sun karkace ga tunaninsu da aƙidarsu da bin son zuciyarsu. Don haka shi ko Allah sai tura su inda suke tafiya. Allah shi kare mu. Na'am.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Na'am. Allahu akbar. Allah ya ce kul ka gaya musu law kana ma'ahu alihatun, inda akwai wasu alloli tare da Allah da suka cancanta a bauta musu, wanda suka yi tarayya da shi a cikin mulkin halittun nan sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, ko a cikin kama mashi ga wannan halittan, wato kama ya ƙoluna, kamar yadda su mushrikai ke cewa ai akwai wasu Allah da ya kamata a bauta musu, har suna mamaki ma idan aka ce Allah ɗaya ne, suna cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida,
جعل الآلهة إلها واحدا.
ya za a ce Allah duka allolin nan nasu su koma a aje su a kama Allah ɗaya? Suna ganin abun mamaki ne, suna ganin abun da bai ma taso ba ne. To sai Allah ya ce to ai inda akwai wasu alloli ban da shi, kama ya ƙuluna, kamar da suke cika baki suna faɗa, izan aiko a lokacin nan labtagau ila dhil arshi sabila, ai da sun nemi hanya zuwa ga mai al'arshi. Wane ne mai al'arshi? Allah. Menene al'arshi? Halitta ce wadda ta fi kowace halitta girma. Tana ina? Tana can sama inda Allah yake da zatinsa. Ya ce ya daidaita akan al'arshi. Don haka duk mai neman Allah ina ya kamata ya tunkara? Can saman nan ne. To inda akwai alloli kamar da suke faɗa ban da shi, ai da sun cin mai can sun yi mi, sun kai hari, su je su yi magana su ce kai sama da ƙasan gaba ba kai kaɗai ke da su ba, ya kamata sai su nemi su yi mishi ku kenan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce subhanahu wata'ala, tsarki ya tabbata ga Allah kuma ya ɗaukaka, amma ya ƙoluna daga abin da suke faɗa uluwan kabira, wadda take ɗaukaka mai girma. Allah ya wuce abin da suke tunani. Saboda haka babu wani Allah sai shi kaɗai. Inda akwai wani Allah kamar yadda suke faɗa, ai da ya wannan Allah ko ɗaya ne, da ya je ya cimma Allah ya nemi a yami a raba mulki a bashi nashi.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ce law kana fihi ma alihatun, inda akwai wasu alloli cikin sama da ƙasa illallahu banda Allah, lafasada da sama da ƙasan ɗai ai da sun ruguji. A waccan suratul mu'min ce wala ala ba'duhum ala ba'd, inda ma akwai wani Allah banda shi, ai da wani yarin jaye wani, da wani ya zo ya kawo motion ya ce kai a raba mulkin nan kowa ya kama nashi, wani ya riƙe sama wani ya riƙe ƙasa, ko kuma sama a raba ƙasan ma a raba. A ba ga ƙasashe nan ana rabawa ba. Me ake ciki yau da Rasha da Ukraine? Ukraine ce ko? Me ake ciki? Ba tana neman ta danne ta ƙwace ta ba. Ƙasashe da da yawa suke ƙarƙashinta, tarayyar Soviet sun wawwace, kowa ya kama gaban shi, har da su Indiya da suna ƙarƙashinta, da su Pakistan da Afghanistan da ire-irensu da suna ƙarƙashinta ne ai. Eh, da Pakistan duk suna ƙarƙashinta, amma duka suka yi me? Duka suka ware suka samu 'yancin kansu. To mu ma nan da ba muna ƙarƙashin wani ba, wasu ba, har yanzu ma dai ai ba mu gama kuciya ba ko? Muna cikin tambo har yanzu, muna ƙarƙashin Ingila ne, da renon Ingila ne, da munan da wasu da yawa. Faransa ma akwai nata da suka samu hita da sunan sun fita. To ka gani duk ƙasashen ga sunan da suna haɗe, yanzu gashi an raba, ko ina an samu shugaban ƙasa yana riƙon ƙasar shi. To kaga inda akwai wani Allah ban da shi, Wannan misali ne na hankali ake ba mushrikai su gano cewa Allah ɗaya ne. Inda akwai wani da wani yayi jayayya da shi ya ce a bashi nashi yanki, dole wata rana a samu saɓani, wani ya ce ayi kaza, wani ya ce a'a, ayi ruwa can, wani ya ce a'a, ka ayi musu ruwa saboda sun yi muna kaza, sun yi muna kaza. Amma ina abun na hannunsa ne shi kadai, babu kowa, la ilaha illallah, babu mahalicci sai shi, ba wanda ya halicci kowa sai shi kadai, ba wanda ya taimake shi, ba wanda ya bashi shawara. Don haka su tabbatar ma kansu cewa ƙarya suke ma Allah da cewa akwai wani Allah, la ilaha illallah. Na'am. Tusabbihu lahu samawati ko Allah ya ce duka sammai guda bakwan nan, wal ardu da ƙasai guda bakwan nan, duk suna mai tasbihi. Ba su kadai ba, wa ma fihin wa man fihin, da wayanda ke cikin su, masu hankalin da marasa hankali. Ana an rinjayar da masu hankali, marasa hankali sun bi. Duk kowa da ke sama da ƙasa, kowa na ma Allah tasbihi. Ga yanan sai ya ce wa in min shay'in, bayan ya faɗi masu hankali ma, wa man fihin na ko da wanda ke da hankali cikin sammai da ƙasai. Masu hankali a sama suwaye? Mala'iku. Masu hankali a ƙasa suwaye? Mutane da aljannu. Duk suna ma Allah tasbihi, ɗau'an aw karhan, shar'an aw ɗaba'an, ko a shari'ance ko a ɗabi'ance, dole ka bauta ma Allah. Domin ka tsaya ma yadda yi ka baka da ikon ka canza shi ma ya zama bauta, ko ba ta da lada, ko ba gaba ka duka dole in ka ji kashi ka je dole ka yi, baka da ikon ka canza. Sannan mutuwa in ta zo dole ka sallama a ɗauka. Kamar yadda na baku labarin da malam ya faɗi ko wani da ya ce shi saboda ma ganin ƙarfin mutuwa shi yasa ya zo musulunta. Ya ce ganin yadda duk ci gaban gada ake yi, ga mutuwa ta zama mutane alƙaƙai, kowa ta gagare shi, ta ɗauke talaka, ta ɗauke mai kuɗi, ta ɗauke shugaba, shugaban ƙasa, gwamna da kaza da kaza da kowa, duk ƙarfin mutum ta ɗauke shi. Wai ba a mamaye da hankali duniya aka cunkare ta a samu maganinta ba, amma hita batunta kawai an sallama. Ya ce wannan yana nuna akwai wani mai ƙarfin da ke turo ta wanda ya yi kowa ƙarfi. Don haka shi kan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ya bi mai ƙarfin nan, ya bi wa kenan? Ya bi Allah nan da ya mallaki sama da ƙasa shi kadai. To wannan ma sallama mu mutuwa shi ma ya zama mi wata bauta ce a fakaice, ko ba lada ka sallama ma Allah, ka bauta mashi. Don haka ya ce tusabbihu lahu samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Sai marasa hankali sai ce wa in min shay'in, kowane abu ma, kowane abu na kira fi siyaqi sharɗi, kowane abu ya shiga ciki. Don haka sauran halittun da ba ambata ba cikin man ɗin sun shigo nan, itatuwa, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, komi yusabbihu bihamdihi, yana tasbihi da gode ma Allah. Walakin sai dai la tafqahuna tasbihahum, ku mutane, ku masu hankalin ba kwa fahimtar tasbihin da suke yi. Yanzu itacen nan da muke ƙarƙashin suna ma Allah tasbihi, amma ya suke yin tasbihi ba mu sani ba. Mu muna tasbihi, ya muke yi? Subhanallah, subhanallah, subhanallahi al'azim, subhanallahi al'azim wa bihamdi, subhanallahi walhamdulillah. Kaga mun san yadda muke yi, shi aka koya muna. To amma ya dutse ke tasbihi ba mu sani ba, ya kwado ke tasbihi ba mu sani ba, ya giwa ke tasbihi, ya cinnaka ke tasbihi. Allah dai ya ce suna tasbihi, kun ba ma fahimtar tasbihin su. To akwai ma wasu da aka ji tasbihi ya hito da gare su. Allah ya ce ma annabi Dawud isbir ala ma yaqulun.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah isbir ce isbir ala ma yaquluna, ko kayi haƙuri da abin da suke faɗa su mushrikai game da kai. Wazkur abadana Dawud, kuma ka ambaci bawan mu annabi Dawud zal'aid, ma'abuci ƙarfi da Allah ya ƙarfafa shi da shi. Innahu awwab, shi mai yawan komawa ga Allah ne. Sai Allah ya ce me?
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah ya ce inna sakharnal jibala, lalle mun hore duwatsu Ma'ahu tare da shi. An hore mai duwatsu yusabbihina suna tasbihi. To ka gani nassin Qur'ani ya nuna duwatsu na me? Suna tasbihi. Ana jin tasbihi na hitowa daga jikinsu. Idan Annabi Dawud ya ce subhanallah, su ma sai su ce subhanallah. Yusabbihina ma'ahu, suna tasbihi tare da shi. Wa tayra mahshura.
والطير محشورا كل له أواب.
Haka nan duwatsu, tsuntsaye duk Allah ya tattara mishi, dukkan su masu komawa ne gare shi, suna tasbihi tare da shi. Saboda haka Allah ya yi gaskiya da ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. To wannan ma ya faru ga manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ruwaya ta inganta, an samu wata rana ya ɗauki wasu tsakkuwa a hannun shi, sahabbai suka ji suna tasbihi su ma da kansu. Kaga ya tabbata su shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ta faru a gare shi. Don haka akwai tasbihin da aka ji irin wanda muke yi, aka ji shi ga wayannan halittu na Allah subhanahu wata'ala. Wa qala ba'du salaf, wani daga cikin magabata ya ce inna sariral babi tasbihu. Wannan shi wani ijtihadi ne yayi, yace ƙofa da ake buɗe tana ƙir ƙi din ne, yace shi ma tasbihin ta ne. Yace shi ma tasbihin ta kenan. To Allah ya sa mu dace. Yace wa kharirul ma'i tasbihu, yace kukan ruwa in suna gudu kada ji kwararararara ɗin nan da suke yi, yace shi ma tasbihin su ne. Wallahu a'lam. Shi dai Allah ya ce komai yana tasbihi, amma ba kwa fahimtar tasbihin. Amma shi Allah fa shi yana fahimtar tasbihin. Ba mamaki sadda ragonka ke me shi yake kuka, akuya take me da sauran dabbobi, yana yiwa lokacin tasbihi suke, walakin la tafqahuna tasbihahum, ba ma fahimtar wannan tasbihin. Don haka wajibi ne mu yarda da cewa suna yin wannan tasbihin, sai dai mu ne ba ma fahimtar wannan tasbihin nasu. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
إنه كان حليما غفورا.
Allah ya ce innahu kana haliman ghafura. Wato lalle shi Allah subhanahu wata'ala ya kasance mai yawan haƙuri ne. Alhilmu ya da bambanci da asabru. Shi alhilmu haƙuri ne na jurewa, ai ta saba maka, ai ta saba maka, ka jure, baka saurin mai da martani. To haka Allah yake, yana da kuma haƙuri, kamar yadda hadisi ya ce la ahada asbaru min Allah, babu wanda ya Allah haƙuri. Yana da haƙuri na asabru, yana da haƙuri na alhilmu. Alhilmu natsuwa ke cikin shi, da bi a hankali da ƙyalewa. To aiko Allah ya fi kowa wannan. Ka duba irin ɓarnar da ake a cikin ƙasashe a cikin duniya, shirka sai ƙara ma canza salo take yi, da kuma alfasha, munkari, shaye-shaye, zinace-zinace, kashe-kashe ba gaira ba sabat, ga sunan. Amma Allah ya ƙyale, ya aje lokacin da zai kama kowa. Halim wanda ke da siffa ta hilmu, dan ka ɓata mishi rai, ka fusata shi, ba ka sa ya maka abin da bai tashi yi ba, zai bakka ne sai sanda ya sa lokaci. To haka Allah yake. Duk ɓarnar da ake yi, kada mutane su ɗauka wai Allah ya manta da su ne, yana nan bai rabkana ba, kuma zai zo ya kama kowa da ya masa hukunci. Akwai ranar da ya riga aje, ranar ne za a zo a yi hukunci. Walau ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Inda Allah na kama mutane da laihin da suke yi, ai da ba wanda zai rage, da kowa ya tafi. Amma yana jinkirta mutane ne shi, domin shi kana haliman, shi mai haƙuri ne irin na juriya. To wannan juriyar tana da amfani. Idan ka gama shegantaka baka mutu ba, to sai ka yi tunani ka dawo ka tuba, sai ka gyara, kuma sai ya yahi maka. Kaga ta yi maka amfani. To inda nan take da kayi ne ya kwamce ka, shikenan, kaga ba ka zuwa ko ina. Dukkan mu da ba mu kawo inda muke ba yanzu, ba wanda zai ce shi bai taɓa yi ma Allah laihi ba. Saboda haka ya shar'anta tuba, ya shar'anta istighfari, ya shar'anta ayi wa'azi, a ja hankali, in an ga mutum na ba daidai ba a je a tunatar da shi. Duka dan me? Don dai mutane su dawo su samu yardan shi. Ga lokaci nan ya bayar, daga ran da kabbala ga hakka mutu, duk sanda ka tuba yana jiran ka ya yahe maka, domin shi haliman ne, Kuma me? Gafura. Ka gani, shi mai haƙuri ne kuma mai gafara. Wato in yi haƙurin ya jure ya jure, kai kai, in ka tuba sai ya yi maka. Kaga shine matuƙar alaƙa tsakanin sunayen guda biyu. Haƙurin nan na da muhimmanci saboda ka tuba ya gafarta maka. Allah ka gafarta muna. Na'am.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qara'ata alquran, kuma idan ka karanta alqur'ani ya kai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ja'alna bainaka, sai mu sanya tsakaninka, wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirah, da tsakanin waɗanda ba su imani da lahira, kafirai kenan, sai mu sanya hijaban, shamaki, mastura, abin suturcewa, ma'ana satiran, mai karewa. Allah ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawali idan yana karatun Qur'ani ko in ya karanta Qur'ani, to Allah zai sanya mashi shamaki da kariya tsakanin shi da kafirai. Ko da sun so su cutar da shi, ba za su iya ma cutar da shi ba, ko ba za su iya kawo kusa da shi ba, ko ma ba za su ma gan shi ba. Wannan ya faru lokacin da zai yi hijira. Mushrikai sun je sun yi mitin ko Darun Nadawa, suka yi ittifaki a samu mazaje majiya ƙarfi guda 10, kowa ya je da makami mai kaifi, sara guda, a je a yi mai saran mutum ɗaya, in ya so jinin shi ya rarraba ga ƙabilu daban-daban. Ƙarshen ta 'yan uwan shi ba za su iya yaƙi da ƙabilun ba, sai dai su nemi a biya su diyya. To da suka je suka same shi kuma yana gida, sai ya hito ya fita yana karanta waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Allah ya ce mun sanya shamaki wanda ya toshe musu idanu a gabansu da bayansu, muka rufe su ba sa gani. Ya wuce su ya basu ya wuce, suna nan suna jiran lokacin da za su shiga su faɗa mashi. Kaga nan Allah ya sami shi hijaban mastura kenan. To da wannan irin haka ya faru kuma ga wannan matsayaciyar matan Abu Jahal, Abu Lahab ko Ummu Jamil Al'aura, wadda ita ma ta zo wata rana bayan an saukar da suratul Lahab, ta ji an soke su da shi da ita da mijinta. Wato sai ta zo tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abin bugu, tana neman shi ta buge, saboda tana ganin cewa su ne ke da gari, kuma an saukar da sura ta taba su, Qur'ani ya taba su, manzon Allah ya taba su. Don haka ta zo ta cin mashi yana masallaci, sai da ta bincika ina yake, aka ce ga can gindin ɗakin Ka'aba zaune da shi da abokin shi Sayyidina Abubakar. Ta zo ta same su tana waƙa tana zambo: muzammaman qalaina wa dinahu abaina wa amruhu asaina. Wai sunan maimakon sunan shi Muhammad sai da ce muzammam, akasin Muhammad. Me ma'anar Muhammad? Abin yabo. Sai ta ce muzammam, abin zargi. Kalaina, mun ki abin da ka zo da shi. Wa dinahu, addinin sama, abaina, mun ki bi. Wa amruhu asaina, a umarnin sama mun saba. Tana neman ta zo ta cimma gashi zaune ga sai na Abubakar. Ta ce ina mutumin naka yake? An ce ya zage ni da ni da mijina. Ta ce a'a. Ya ce a'a, wallahi bai zage ki ba. Saboda zagin ta aka yi? Eh, ai ba zagin ta aka yi ba. Me aka yi? An faɗi abin da suka yi ne. Tabbat yada abi lahabin wa tabbe.
أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabbe. Hannaye biyu na Abu Lahab sun hallaka, shi ma ya hallaka. Kaga hukunci ne aka yi masa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyarsa bata kare masa komai ba da abin da ya tara na 'ya'ya. Sayasla naran, zai shiga wata irin wuta, za ta lahabe, ma'abuciya huruwa.
Mai bakin, mai mummunan harshe mai zafi. Wa mura'atuhu, ba shi kadai ba, har da matarsa ko wa mura'atuhu hammalatul hadab, wadda ke ɗauke da kiraruwan itace ko kuma tsegumi da gulma. Fi jidiha hablum min masad, a cikin wuyan nan nata da Allah ya mata halitta kyakkyawa, wato akwai me igiya ta kaba wuta ranar tashin kiyama. To wannan shine fusata ta tazo tana neman shi. Ina yake? Yace ina yake? Naji an ce. Yace a bai zage ki ba, inda na same shi wurin nan ai da na yi mai kaza. Gashi zaune tare da shi. Allah ya mi sai dama yana ganin ta sai kama karatun Qur'ani. Sai na Abubakar ya ce mashi ga wanci nan zuwa, kuma da gani ta zo da sharri. Ya ce ƙyale ta, ba za ta gani ba. Sai karanta Alqur'ani, sai daidai abin da Allah ke cewa wa iza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Sai ko ta zo ta yi shirminta ta wuce bata gan shi ba. Wannan ya tabbata abin da Allah ya faɗa masa ya cika mashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hijaban mastura, ya ce nahnu a'lamu bima yastami'un. Na'am, waja'alna ala qulubihim akinna, kuma mun sanya wasu rufi a cikin zukatansu, wani abu, wato wani abu da ke danne zuciyarsu ya hana ta imani. Wa fi adhanihim waqara, kuma mun sanya wani toshiya mai nauyi a cikin kunnayensu wanda ke hana su me jin gaskiya su fahimce ta. Waja'alna ala qulubihim akinnatan wa fi adhanihim waqaran. Sai ce me? Ka karanta ta? Na'am. Allah ya ce wannan toshiyan ta zuciya da ta kunni Allah ya sa musu ita sanadin me? Sanadin kin gaskiya da ta zo musu. Dama kamar wadda ce aya da makaranta, falamma zagu azaga Allahu qulubahum wa kadhalika nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Idan gaskiya ta zo musu farko suka ƙaryata suka walakanta manzonsa, shikenan sai Allah ya sanya musu wannan toshiya a cikin zukata, ya sanya musu toshiya a cikin kunne na kaddara wanda ko sun ji ba sa imani. Sai Allah ya ce wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahda, kuma idan ka ambaci Allah mahaliccinka cikin Qur'ani shi kadai, ka ce a bauta masa shi kadai, wallau ala adbarihim, sai su juya akan bayansu nufura, suna masu gudu, suna gudun gaskiya. Don haka wannan sanadinsa rashin yadda da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa kuma ya kare mu daga shirin da hanyar maɓannata da maƙiya gaskiya. Allah ya ƙara manzonsa salati da tsira da aminci gare shi sallallahu alaihi wasallam. To za mu kwana nan insha Allah, in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba. Nahnu a'lamu bima yastami'un. Na'am.
Masha Allah, barakallah. Allah albarkaci rayuwar mu ya saka mu malam da alkhairi.
Wa iyyakum.
Tare da alaramma kamar da kullum muke cewa da wasu majalisi na ilmi, majalisi na ilmi, matsawon mutum ya zauna ya saurara insha Allah za a fa'idantu. Allah ya kasarta mu fa'idantu.
Amin.
A game da abin da ya shafi taimakon marayu, a muna faɗi kamar da kafofin watsa labarai ke taimakawa ga yada wannan har yana sa wasu suna bibiyan mu suna kawo nasu gudunmuwa. A kafofin watsa labarai kamar da muka ambata, a kafin watsa labarai kamar muka ambata, Garko FM Radio suna sa wannan karatu ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 3. RTV suna sawa 10 na dare zuwa 11. NTA suna sawa 12 rana zuwa ƙarfe 1. Rima Radio suna sawa ƙarfe 10 na safe zuwa 11. Tasha Alu ya gode suna sawa 4:30 zuwa ƙarfe 5. Allah albarkaci rayuwa. Yan uwa a social media, Sautul Huda, Manara TV da kuma Jibwi social media, duk su ma suna nasu ƙoƙari. Allah ya saka da aljanna. A game da taimakon marayu, akwai wata mata baiwar Allah ta aiko da takalma kafa 45 da za su tufatar da za su zamo sawu ko kafa ga ƙananan marayu insha Allah. A haka kuma taimakon marayu ta hannun mun riga ambata wannan Imam Malam Zakariya Runjin Sambo Shi ma ta hannun shi an samu gudunmuwa zuwa ga 'yan uwa marayu insha Allah. Wata mata baiwar Allah ta ba da turmi atamfa ɗaya da naira 1,000. A ta hannun admin a headquarter Izala Angorogo, wani bawan Allah ya ba da turmi ɗaya da 1,000. A ta hannun a wani bawan Allah ta hannun Ishaq ɗan agaji Isiya Jibril, muƙaddashin darakta, ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 20,000. A wa'annan 'yan uwa Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar da muke ƙara tunatarwa, daga abin da jama'a suka bayar shine abin da insha Allah za a sarrafa ya isa ga wannan 'yan uwa marayu. Muna fata Allah shi ba da iko. Gobe ma wannan kwamiti 20 ga wata zai yi zama saboda diba lamura da kuma zartar da al'amura insha Allah na wannan al'amuran marayu. Allah ya sa aljanna ta zama kuma a gare mu. Zan gayyaci Malam Bakala da mai idgami ya zo ya rufe muna da addu'a. Malam Bakala da mai idgami. Baka ji na haɗi ba? A'a, don baka ji ka ce baka ji. Na ce gobe 'yan kwamiti za su yi zama. Kana can kana bibiyar waya.
Yanzu dai a yi addu'a. صلوا على النبي محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا المسلمين، اللهم اجعلنا المسلمين وتوفنا المؤمنين واجعلنا برحمتك يا رب العالمين. وتوفنا المؤمنين واغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا رجالهم ونساءهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك أنت ربنا يا رب العالمين وقد حاجتنا يا حي يا قيوم. اللهم اجعلنا في الصالحين، اللهم اجعلنا في المؤمنين، اللهم اجعلنا في الموحدين، اللهم اجعلنا في المخلصين يا رب العالمين، واجعلنا في الذين يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا من بيده ملكوت السماوات والأرض، يا رب السماوات والأرض، يا رب السماوات والأرض وبينهما. اللهم نحن محتاجون يا رب العالمين، أنت غني ونحن فقراء، أنت الغني ونحن فقراء. اللهم أغننا بالإيمان وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, baraka.